الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Muna nan a cikin Suratul Baqara. Jiya mun kwana aya ta 87. Yau a cikin yarda Allah maɗaukin sarki za mu tashi aya ta 88 a cikin Suratul Baqara. Yau muna Talata, 19, 18 ga watan Ramadan, hijira ta Annabin Rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama 1443, wanda ya daidai da 19 ga watan 4 miladiya ta Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam 2022. Muna a cikin Suratul Baqara kamar da na ce, yau za mu tashi aya ta 88 da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan miyagun ɗabi'u na Yahudawa. Idan aka kirawo su zuwa ga yadda da samuwar Allah da kaɗaita shi da ibada, wa ƙalu, sai su ce, ƙulubuna, zukatanmu, gulfun, a rufe suke, ai mugattatun, watan zukatanmu ababen rufewa ne, bi akshiyatin, da wani rufi, da wani rufi wanda yake fala na'ima ta ƙulu, ba mu iya kiyaye abin da kake faɗi, ko ka faɗi ba mu ji, kuma ko mun ji ba mu iya kiyayewa saboda zukatanmu yanzu a rufe suke. Bal Allah subhanahu wataala ya ce ba haka lamarin yake ba yadda suke faɗi. La'anahumullahu, Allah ne madaukakin sarki ya la'ance su ne, ab'adahum, Allah ya nisanta su, an rahmatihi, gabanin rahmar shi, wa khadalahum, kuma Allah madaukakin sarki ya taɓe su, Ya tabar da su anil qabuli, gabarin karɓar. Ai karɓar gaskiya ma wani dace ne daga Allah, sai wanda Allah ya mu muwafaka. Don haka ba su ba ne ba suka kasa, Allah dai ne ya tabar da su gabarin karɓar gaskiya din. Bi kufrihim, dalili kuma shine kafircin su. Wannan ba'u sababi ake ce mishi, ma'ana bi sababi kufrihim, a dalilin kafircin su Allah ya tabar da su, ya zan ko sun ji gaskiyar ba za su iya karɓa ba, ba za su iya kiyayewa ba. Ma yuminuna, abin da suke imani da shi fa qalilan, kaɗan ne ƙwarai, ma'ana imanuhum, imanin su, qalilun, kaɗan ne, jiddan, sosai. Walamma ja'ahum kitabun, yayin da littafin nan ya zo, wani littafi ya zo masu, min indillahi, daga wajen Allah, musaddiqun, wato yana mai gaskatawa, lima ma'ahum, da littafin da ke tare da su, min taurati, na attaura. Sanda wani littafi ya zo masu yana mai gaskatawa da littafin da yake tare da su na attaura. Wannan wani littafin wanne ne? Huwa alqur'anu. Shehu ya ce shine alqur'ani. Nan an nakara kitabun ne, shine malaman balaga suke ce ma nakiratu ta'zimin, wato nakira ce ta girmama wani irin babban littafi wanda ba wanda ya san irin girman shi sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa aka nakara shi, ma'ana ba wanda ya san irin girman shi da darajar shi da ɗaukakar shi sai Allah subhanahu wataala. To shine alqur'ani. Kuma alqur'ani ya zo yana mai gaskata abin da ke cikin attaura, domin abin da ke cikin attaura gabaki ɗaya mazmunin shi yarda da samuwar Allah da kaɗaita shi da ibada da kuma hukunce-hukuncen yadda za a bauta mishi. To ko Qur'ani abin da ya kunsa kenan. Da haka kenan Alqur'ani ya zo yana mai gaskata abin da ke tare da su a cikin attaura. Ina fatar an fahimta. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana, wa kanu, sannan su Yahudawa sun kasance, min qablu, kamin zuwan Alqur'ani ko kamin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, yastaftihuna, suna neman cin nasara da neman rinjaye, alal ladina kafaru, ga waɗanda suka kafurce. Yaquluna, suna cewa, Allahumma, ya Allah, unsurna, ka taimake mu, alaihim, akan waɗannan maƙiya namu, bin nabiyil mab'uthi, don alfarma da alƙadari da martabar annabin nan abin aikowa, akhirar zamani, na ƙarshen zamani. Ka kami annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sun san girman shi, tunda har suna tawassuli Allah ya ba su nasara akan maƙiyansu albarkacin annabin ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallama. Hadha du'a'uhum qabla ityanin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shehu ya ce wannan fa ita ce addu'ar su kamin zuwa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Falamma ja'ahum, amma yayin da, falamma ja'ahum ma arafu, yayin da ma araf, falamma, lokacin da, ma arafu, abin da suka sani din na min haqqi, na gaskiya, ja'ahum, ya zo masu, wa huwa bi'thatun nabiyyi, shine aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kafaru bihi, sai kuma suka kafirce. Yahudancin kenan. Kamin manzo Allah ya zo sun yarda har suna tawassuli da girman shi, amma kuma da ya zo sai suka kafirce, sai suka kafirce da shi. Shine kafaru bihi hasadan, don hasada, wa khawfan, da kuma tsoro, alal ri'asati, kar shugabancin su ya kucce musu, don sun yi hasada cewa annabi sallama ba a yi shi a cikin su Yahudawa ba, an yi shi a cikin Larabawa. To wannan shi ya jawo hasada su da shi, shi yasa suka kafirce, da kuma tsoron shugabancin su ya zan ya rabu da su, duk an koma an bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ƙarshe dole abin da zai faru kenan. Sai Allah subhanahu wataala ya ce fala'natullahi, tsinuwar Allah madaukakin sarki ta tabbata, alal kafirina, akan kafurai. Bisa mashtarau bihi anfusahum, mashtarau bihi anfusahum, mashtarau anfusahum, abin da suka sayar da rayukansu, bihi, da shi, bi'isa, tir da shi, yayi muni. Menene suka sayar da rayukansu da shi? Shine an yakfuru bima anzalallahu, sun yadda su yi hasarar rayukansu ta hanyar kafurce ma abin da Allah madaukin sarki ya saukar na Alkur'ani, bagayan, dan zalunci da kuma hassada, don hassadar an yunazzilallahu min fadlihi, don kawai cewa Allah madaukin sarki ya saukar da fadalar shi, ala man yasha'u, a bisa wanda yake so, min ibadihi, daga bayan shi. Faba'u, Ubangiji subhanahu wataala ya ce sai suka koma, bi gadabin, da wani irin fushi, min Allah, daga Allah, bi kufrihim, a dalilin kafircin su, wani fushi, ala gadabin, bisa ga wani fushi bisa kan fushi, istahaqqu, kuma sun cancance shi, qabla, wato qablu, tun kamin yanzu, bi tadyi'i taurati, saboda ga dai fushin sun tozartar da attaura, Fushin farko kenan. Sannan wal kufri bi Isa, ga kuma kafirce ma Annabi Isa. Kaga fushi akan fushi, kuma sannan ga ƙaryata shugaba sallallahu alaihi wasallama da kin yadda da Alqur'ani. Allah subhanahu wataala ya ce wa azabun muhinun, wata azaba ma'abuciyar wulakanci mai muni, lil kafirin, ta tabbata ga kafurai. Allah ya kare mu. Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟ ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Walamma ja'ahum kitabun, yayin da wannan babban littafi ya zo musu, shine Alqur'ani, min indillahi, daga wajen Allah, musaddiqun, yana mai gaskatawa, lima ma'ahum, da abin da ke tare da su. Ba nan ba ne ko? Bisa mashtaru bi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunazzila Allah min fadli ala man yasha'u min ibadihi faba'u bi ghadabin ala ghadab wal kafirina adhabun muhin. Wa idha qila lahum aminu, idan aka ce musu ku yi imani, bima anzalallahu, da abin nan da Allah madaukin sarki ya saukar, shine Alqur'ani, qalu, sai su ce, nu'minu, mun yi imani, bima unzila alaina, da abin da aka saukar mana, shine At-Taura. Qala ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya ce wa yakfuruna, alhali kuma suna kafircewa, wal hali, wannan wawul hali ne, alhali annahum, cewa su, yakfuruna, suna kafircewa, bima wara'ahu, da abun da ya biyo bayan Attaura din, shine Linjila da Alqur'ani, shine Alqur'ani. Wa huwa alhaqu, alhali shi ma Alqur'ani din gaskiya ne, musaddiqan, kuma ya zo yana mai gaskatawa, lima ma'ahum, ga abin da ke tare da su. Qul, ka ce musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, falima taqtuluna anbiya Allahi? Idan gaskiya ne kun yi imani da abin da aka saukan muku na Attaura, to me yasa kuke kashe annabawan Allah? Ai a cikin littafin Attaura din wanda kuke cewa kun imani da shi, ai an hane ku da kashe annabawan. To in har da gaske ne kun imani da shi Attaurar, littafin naku, me yasa kuke kashe annabawan Allah min qablu, kamin yanzu? In kuntum mu'minina, in har kun kasance masu imanin na gaskiya, fi annakum amantum bit taurati, a cikin cewa kun imani da Attaura. Attauratu, ai ita Attaurar kanta na hatta yi hani an qatlil anbiya, ga kashin annabawa. Wa qad qataltumul anbiya, kuma kun kashe din. To ashe ko littafin naku da kuka ce kun imani da shi ba gaskiya ba ne ba, domin kamin ma Alqur'ani ita kanta Attaurar ta hane ku kashin annabawan Allah. Wala qad ja'akum Musa bil bayyinati, kuma wallahi inji Allah subhanahu wataala, haƙiƙa Musa, annabin Musa, ja'akum, ai ya zo maku, bil bayyinati, da hujjoji masu tabbatar da shi manzon mu ne inji Allah. Kal asa, kamar sanda, wal yadi, da hannu, sandan nan da yake bugun ruwa su dunkule kashi-kashi, sandan nan da ya saki ta canye dukkan ababen da saharatu Fir'auna suka yi, wal yadi, da hannun nan da yake sawa cikin riga ya fitar da shi yana kyallen haske, wa falqil bahari, da keta gulbin nan, tis'i ayatin, Wato ayoyi ne guda tara dukkan su. Annabi walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin, ayoyi ne guda tara dukkan su bayyanannu. Amma duk da haka thumma takhadtumul ijla, sai kuka riki dan maraki min ba'di, bayan tafiyar Annabi Musa zuwa ganawa da Allah, kuka riƙe shi ilahan, abin bauta, wa antum zalimun, alhali ku kuna azzalumai, bittikhadihi, da riƙon ɗan maraƙi abin bauta ba Allah ba, domin kun aza bauta inda ba wurinta ba. Dama abin da ake ce mana az-zulmu wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, aza abu ba wurin shi ba. To aza bauta ba ga wani wuri ba wurin Allah ba zalunci ne. Shi yasa Allah yake cewa wal kafiruna humuz zalimun, lalle kafirai su ne cikakkun azzalumai. Wa idh akhadna mithaqakum, sannan ku tuna sanda muka riƙi alƙawalinku, lamma kulliful amala bit taurati, lokacin da aka tilasta ma ko aka ɗora ma Yahudawa nauyin aiki bit taurati da attaura, imtana'u aidan, shi ma suka ƙi yadda su yi aiki da attaura din. Wa rafa'ana at-tura, sai muka babbaka babban dutse, fawqakum, a saman ku. Aljabala shine babban dutse, aljabalu babban dutse ne, jabal babban dutse, ƙarami kuma hajar ya tsakuwa haka. Sai muka ɗaga babban dutse, hinamtana'atum, sanda kuka ƙi min qabuliha, karɓa at-taura, muka ɗaga dutse a saman kawunanku, muka ce liyasqut alaikum, ko dai ku yi imani ko a sako dutsen nan ya darkake ku. Wa qulna, muka ce khudu ma atainakum bi quwwatin, ku karɓi abin da muka baku da ƙarfi, bi jiddin wajtihadin, da ƙarfi da cikakken ƙoƙari. Wasma'u, kuma lalle ku saurari ma tu'maruna, abin da ake muku umarni bihi da shi, sama'a qabulin, ji na karɓa. Qalu, da suka ga wannan sai suka ce sami'ina qaulaka. Da ya gaya musu haka, duk da haka saboda yahudanci sai suka ce to yanzu mun ji abin da ka ce, amma wa asaina amraka, ba za mu yi ba, mun saba umarninka. Wa ushribul ijla, sai aka cuɗanya al'ijla, son ɗan maraƙi, fi qulubihim, a cikin zukatansu, ai hubbahu hubba khalata hubbuhu qulubahum, son ɗan maraƙi ya cuɗanya da zukatansu, kama yu khalitu sharaba, irin yadda wato wani abin ɗanɗano yake cuɗanya da abin sha. Yanzu in ka sa gishiri ko suga a cikin ruwa, ba za su haɗe wuri ɗaya ba? Ruwa ne kuma gishiri ne, an fahimci ma'ana. To haka zuciyarsu ta cuɗanya da son ɗan maraƙi, bi kufrihim, da kafircinsu, wato shi son ɗan maraƙi ya cuɗu da me? Da kafircinsu. Qul ka ce masu ma ya'murukum bihi imanukum, abin da wannan gurɓataccen imanin kuke umurta ku da shi, bi isa, yayi muni, tir da shi. Bit taurati, wato imanin ku da attaura wannan gurɓatacce, abin da yake umurta ku da shi yayi muni. In kana imanu bit taurati, idan dai imani da attaura, hadha muqtadahu indakum, in dai imani da attaura abin da yake ba da sakamako a wajen ku shine kashe annabawa, to tir da wannan imani, ba imanin gaskiya ba ne ba ai. Fa bisal imanu, tir da imani, imanukum, imaninku, in kuntum mu'minina, in har masu imanin kuke irin naku, kama za'amtum, kama yadda kuka riya. Qul in kanat lakum ad-darul akhirah.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Ubangiji maɗaukin sarki ya ce ƙulka ce masu in kanat lakumud darul akhiratu, idan dai gidan lahira ta zamo ita ce aljannatu, aljanna ta zamo khalisatan, keɓantatta, inda Allah, a wajen Allah, lakum, gare ku, Min dunin nasi, ba da sauran mutane ba, kamar yadda Yahudawa suke cewa wai aljanna ta su ce su kadai. Ƙaryar banza. Shine Allah subhanahu wataala ya ce idan dai aljanna din ta zanto khalisatan, keɓaɓɓa, lakum, gare ku, inda Allah, a wajen Allah, min dunin nasi, ba da sauran mutane ba, kama za'amtum, kamar yadda kuka riya, to ga gwaji, fatamannawul mauta, to ku gurci mutuwa, ku yi gurin mutuwa mana. Ai kaga kam duk wanda ya tabbatar da cewa in ya mutu aljanna ya do Allah, me yasa yake kyamar, me yasa sai ya gudu mutuwa in dai har da gaske ne? To tunda kun ce aljanna za ku shiga, kuma hasali ma ta ku ce ku dai, to Allah subhanahu wataala ya ce to ga gwaji, fatamannawul mauta, to ku yi gurin mutuwa, tunda ba a dai shiga aljanna sai an mutu. To in har haka din ne da kuke faɗi kun yarda har cikin zukatanku, to ku yi gurin mutuwa mana, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya na cewa qalu, sun ce innahum abna'ullahi, wai su ƴaƴan Allah ne, wa ahibba'uhu, masoyan shi, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, wal jannatu makhsusatun lahum, kuma sun ce wai aljanna ta su ce su dai. To Allah subhanahu wataala ya ce tamannawul mauta idan, in gaskiya ne ku yi gurin mutuwa mana. Walan yatamannawul mauta, kuma har abada ba za su yi ba. Kenan ashe ba gaskiya ba ne ba, har abada ba za su yi gurin mutuwa ba. Walan yatamannahu abadan, shine Allah subhanahu wataala ya ce lan yatamannahu, har abada ba za su taba imani ba da a gurin mutuwa ba. Lan an ce dama tufidu ta'abida, duk sanda aka yi nafayi da lan to yufidu ta'abida, wannan lan din tana ba da ma'anar har abada. To shine Allah subhanahu wataala ya ce walan yatamannahu, har abada ba za su yi gurin mutuwa ba, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ta gabatar. Shine lam yatamannahu abadan, har abada ba za su yi gurin mutuwa ba, bima, a dalilin abin da qaddamat aydihim, hannayensu ta gabatar, min kufrihim bin nabi, na kafircewa su da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahu, ubangiji, alimun, macikin sani ne, bizzalimin, da azzalumai. Wala tajidannahum, kuma daga ɗabi'u ko halayen Yahudawa, Allah subhanahu wataala ce wallahi lallai, kaga ga lamul qasmi, sannan ga nunu taukidi al mushaddada. Yawa, domin ta nunu taukidi din guda biyu ce, akwai nunu taukidi al mukhaffafa, akwai nunu taukidi al mushaddada. Ba a ce latajidan ba, sai aka ce latajidanna, ga lamul qasmi kuma wala tajidannahum, wallahi inji Allah, na rantse da girma na, latajidannahum, lalle zaka samu su Yahudawan nan, ahrasan nasi, su ne mafi kwaɗayin mutane, ala hayatin, ta rayuwa. Sun fi kowa duniya son rayuwa, sun fi kowa kwaɗayin rayuwa. An fahimci ma'ana? Wata min hirsil mushrikina, fiye da, wato ashadda min hirsil mushrikina, mafi tsanani fiye da kwaɗayin mushrikai ga rayuwa. Yawaddu ahaduhum, su fa ba Yahudawa, kowane ɗaya daga cikinsu yana gurin law yu'ammaru, ina ma dai zai zama mu'ammar. Abinda Laraba suke ce mu'ammar, mai tsawon rai, wanda ya yi tsawon rai shi ake cewa mu'ammar, wanda aka yi rayuwar shi ta yi tsawo, aka tsawaita rayuwar shi. To shine yawaddu ahaduhum law yu'ammaru, ɗayan su na gurin ina ma dai ya zama mu'ammar, a rayar da shi alfa sanatin, tsawon shekara 1000, bai ƙi ba. Kowane ba Yahudi na da da na yanzu bai ƙi an raya shi shekara 1000 ba. Ta amiruhu alfa sanatin, bai ƙi a raya shi shekara 1000 ba. Wa ma huwa bi muzahzihi, ba zai zanto mai nisantar mutuwa, min al'azabi, daga azaba. Ma'ana da za ta amiruhu alfa sanatin, rayar da shi shekara 1000 ɗin nan, to wa ma huwa bi muzahzihi, ba zai nisantar da shi min al'azabi, daga azaba ba. To me amfanin baɗi ba rai? Ko da dubu sau dubu za su yi, in dai a ƙarshe suka mutu, azaba za a yi musu ai. To ashe tsawon rai bai mai ba, bai amfani ba kenan. Shi yasa Annabi Musa, sanda abin da ya faru ya faru, har ya kai ga marin mala'ikan mutuwa, ko ai duk mun san kisa, Bukhari ya kawo mana, da ya mari mala'ikan mutuwa har idon shi ya fita. Ƙarshe Allah subhanahu ta'ala ya ce mala'ikan ya dawo ya ce ma Annabi Musa, to tunda yana son tsawon rai, ya duba gefen daman shi, akwai wani sa na nan, babban sa. In ya ga wannan babban sa din, to sai ya aza, ya buɗe tafin hannun shi, sai ya aza bisa gadon bayan wannan sa ɗin. Iya gashin sa ɗin da tafin hannun shi ya rufe, to adadin shekarun da zai yi na rayuwa ke zai ƙara kenan. Sai mala'ika ya zo ya gaya ma Annabi Musa haka nan, sai Annabi Musa ya ce to naji, in na aza tafi na na buɗe, ba wai irin tafuka mu ne wanga yan tsoro ba, Irin manyan-manyan tafukan nan ne na canda. Ya ce to naji, yanzu idan na aza tafin hannuna a saman bayan sa ɗin nan, adadin gashin da hannuna ya rufe, ko dai yanzu hannun mutum ka dafa bayan sa, a ce adadin ƙwarar gashin da hannunka tafin ka ya rufe yana da yawa ko yana da yawa? Kowane ƙwarar gashi guda a matsayin shekara ɗaya. To shine Annabi Musa ya ce to bayan sannan kuma sai mi? Sai mala'ika ya ce a an ce kuma sai tafiya. Ya ce a to in haka ne yanzu ma a karɓa. Ko kaga shine imani, shine tunani. Tunda dai komin daɗewar dai ƙarshe dai ɗin, to a ta yin ma kawai ma a dai sa a samu sa'a tafiya kawai. Shi yasa har ko shi musulmi ba wai ya ta gurin rayuwa ba, ya ta gurin tsawon rayuwa ba, a'a, ya dai gurin albarkar rayuwar, ya yi gurin karewa da rayuwar cikin nasara, ya yi gurin haɗuwa da Allah a cikin yarda. To Allah ka samu haɗu da kai kana yarda da mu, muna masu yarda da kai, alfarma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, muna masu yarda da sakamakonka ma'ana. To shine Allah subhanahu wataala ya ce to ai wannan tsawaita rayuwar ko da an musu haka din, an raya kowansu shekara 1000, wannan tsawaitawa din bai zamo bi muzazihi, ba zai nisantar da su ba min al'azabi, daga azabar Allah, an yi ammara ko da an rayar da shi din. Wa hadha ta'miru, wannan rayarwa, la yub'iduhu, ba ta nisantar da shi minan nari, daga wuta. Wallahu, Ubangiji, basirun, macikin sani ne, bima ya'malun, da abin da suke aikatawa. Qul man kana aduwwan li Jibrila.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك، فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه، مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو الكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Ƙul, ka ce masu, man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya kasance yana ƙiyayya da mala'ika Jibrilu. Sababu nuzuli hadhihi al-ayati, shehu ya ce dalilin saukar wannan aya, anna Abdullahi ibn Suriya, akwai wani mutum da ake cewa Abdullahi ibn Suriya, rakiba ila Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watan sai ya hau abin hawa ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa huwa kana ra'isa qaumi fil yahudiyyati, shi Abdullahi ibn Suriya shine shugaban mutane ne a cikin Yahudawa, a Yahudanci. Fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai ya zo wajen shugaba, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wa sa'alahu as'ilatan, sai ya tambaye shi wasu tambayoyi. Qala lahu, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi sallama, shi Ibnu Suriya Abdullahi sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, as'aluka as'ilatan, zan tambaye ka wasu tambayoyi, idza ajabtani anha, matsawar ka an sami ni su, uminu bika, zan imani da kai. Muddin ka amsa mini su, zan imani da kai. An fahimci ma'ana? Kaifa naumuka? Yace tambaya ta farko, ya baccinka yake? Yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya baccinka yake? Qala Rasulu sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa mishi da cewa tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yace idanuna ke runtsawa amma zuciyata ba ta bacci. Ka je yadda bacci na yake. Qala, sai Ibnu Suriya Abdullahi yace sadaqta, kai gaskiya. Haka za qara'ana fit Taurati, lalle haka muka karanta a cikin Attaura cewa annabin ƙarshen zamani idanun shi ne ke rufewa, take suke alamun bacci, amma zuciyar shi ba ta bacci. Qala lahu, sai ya sake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mashi lima yakunu waladu taratan Yushbihu aba'ahu wa a'mamahu laysa fihi adna shibhin bi ummahatihi wa akhwalihi. Yace to tambaya ta biyu shine, ya aka yi ya zanto cewa ɗa wani lokaci sai ya biyo ɓangaren iyayen shi maza, ko ya biyo baba, ya kama da baban shi, ko wan baban shi, ko ƙanin baban shi, an fahimci ma'ana, wa amamahu, ko kuma ammoman su ne a amam ɗin, ya yi kama da baban shi ko kakan shi ko makakan shi na biyu, ko kuma ya yi kama da wan baban shi ko ƙanin baban shi, ko wani ɗan ƙanin baban shi ko ɗan wan baban shi, duk muna gani ko ya zanto dai kamar tana ɓangaren uba. To shine ya ce me yasa ɗaki aka nan kan faru ga ɗa? An fahimci ma'ana, laysa fihi adna shibhin, bai da komin ƙarancin kama, bi ummahatihi, da ɓangaren iyaye ne mata, wa akhwalihi, da ƴan uwan uwaye ne mata maza. Me yasa haka? Sai kaga ba inda ya kama da mahaifiyar shi ko wan mahaifiyar shi ko ƙanin mahaifiyar shi, duk bai kama da su ba, amma ya koma ya yi kama da ɗan ɗan wan baban shi ko ɗan ƙanin baban shi, ko ma wan baban nashi ko ƙanin baban nashi, ko ma kakan shi wanda ya fi baban shi, ko kakan kakan shi ma. To shine sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi, wannan ita ce tambaya ta nawa kenan? Ta biyu. Sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi, qala lahu rasulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai shugaba tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce mashi, ayyuhuma ala ma'uhu yakunu shibahu lahu. Sanda ma'aurata suka yi kwanciyar aure tsakanin su biyu, to duk wanda ruwan kwanciyar shi ya hau saman dan uwan, ma'ana wanda ruwan shi suka fi yawa suka hau saman dan gudan, to dan zai yi kama da shi. In a lokacin ruwan namijin ne, mijin ne ya hau saman ruwan matar, to sai ya zanto ɗaya ya biyo dangin uwan tun daga uban har zuwa sauran dangin shi. In kuma ruwan matar ne ya hau saman ruwan mijin, to shi kuma sai ɗan ya biyo ta ko ya biyo ɓangaren danginta. Sai manzo Allah ya bashi wannan amsa. Ka ji likitan likitoci, Maulana Muhtari sallallahu alaihi wa alihi sallama. To shine sai manzo Allah sallama ya bashi wannan amsa. Shine shi zai ƙara mana bayani, yace idza waqa aljima'u, idan aka kwanciyar aure ta faru, allazi anzala awwalan, ma'ana wanda ya fara watan zub da ruwa, wanda ruwan shi suka riga zuwa, an fahimci ma'ana, to yukhlaqu ko bima'ihi baɗin alwaladi, to sai a halicci watan baɗinin ɗa da ruwan wanda ruwan shi suka fara me zuwa. Wallazi alama wanda, kun gane ma'anar baɗini, wanda ruwan shi suka ya riga zuwa, to sai ya zan ɗabi'u na ɗan to nashi ne. Amma wanda ruwan suka fi yawa suka hau saman na guda, kamar nuna na zahiri sai ya biyo shi. Ina fata an fahimci ma'ana. To shine shi yake mana bayanin nan, yace alladhi anzala awwalan, wanda ya riga inzali, ya riga releasing farko, to yukhlaqu, sai a halicci a baɗinal waladi, baɗinin ɗa, ba ɗabi'u kenan ba, ɓoyen shi, sai a halicci ɗabi'un shi, halayen shi, bima'ihi, da ruwan wanda ya riga kawowa, wanda ya riga zuwa. Amma wallazi ala ma'uhu, shi kuma wanda ruwan shi suka hau sama na ɗan uwa, yukhlaqu bima'ihi zahiral waladi, sai a halicci zahirin ɗa da ruwan wanda suka fi hawa sama, suka fi yawa. Allahu akbar. Fa yasiru shibhu lillazi ala ma'uhu, don haka sai kamannun na zahiri sai su zama ga wanda ruwan shi suka hau sama. Qala lahu, sai Abdullahi ibn Suriya ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sadaqta, gaskiya ne. Qala, duk abin da ya gani a cikin Attaura kenan. Qala lahu, sai sake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akbirni amma harrama Isra'ilu ala nafsihi. To yanzu ba ni labarin menene Isra'ilu ya haramta ma kanshi, shine Annabi Yaqubu. Qala lahu Rasul sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai shugaba tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yace mashi, luhumul ibili, namukan raƙuma, wa albanuha, da nonan raƙuma ɗin, su ne abinda Isra'ilu ya haramta ma kanshi. Wa zalika annahu marida maradan shadidan. Kuma manzo Allah mai ƙarin bayani yace dalilin kuma shi Annabi Yaqubu ya haramta ma kanshi cin naman raƙuma da nonon shine wata rana yayi rashin lafiya mai tsanani, fa nazara, sai ma Allah bakace, ma'ana alwashi, sai ma Allah alwashin cewa in shafahu Allah min zalika almaradi, in Allah ya warkar da shi daga wannan rashin lafiya, la yatruku habba ta'ami ilaihi, shi ko ya ma Allah bakace, ma'ana ma Allah alƙawalin zai fita batun mafi soyuwar abinci gare shi, zai bar cin abin da ya fi so a cikin abintai.
To kuma abin da ya fi so a cikin abintai ɗin na shehu ya ce wa huwa lahamul ibili, shine naman raƙuma. Annabi Yaqubu ya fi son naman raƙumi fiye da komi a abinci, ko menene. Wa habbu sharabi, abin da ya fi so a ɓangaren sha, ilaihi gare shi, huwa albanul ibili, shine waɗannan nonuka na raƙumi. Qala lahu, sai Abdullahi ibn Suriya ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sadakta, kai gaskiya. Akhbirni ma nuzul ahlil jannati, ba ni labari menene abincin 'yan aljanna, menene abincin 'yan aljanna, shine nuzul. Awwalu diyafatihim, kuma menene farkon diyafa su alallahi tabaraka wa ta'ala, wadda Allah zai fara ba su, gabatar masu. Qala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce mashi kabidul huti, antar kifi, ita ce farkon diyafar 'yan aljanna da Allah zai fara gabatar masu. Allahu akbar. Qala lahu, sai shi Ibnu Suriya Abdullahi ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sadakta, kai gaskiya. Al'ana baqiya su'alun wahidun, to yanzu saura tambaya ɗaya, tambaya guda tal ta rage yanzu. Akbirni amma ya'tika bil wahyi min al mala'ikati. Kaga duk ana tare da shi duk inda aka fito ko, amma wannan ta ƙarshe nan za a samu matsala. Sai ya ce to ba ni labarin wane ne yake zo maka da wahayi daga Allah. Qala lahu rasulu sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai shugaba tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce mashi zalika Jibrilu, ya ce Jibrilu ne. Qala, sai shi Abdullahi ibn Suriya sai ya ce ah, afsadal kalama, ya ce wai wai wai, ai ka bata magana. Jin ambaton Jibrilu cewa shi ke zuwa da wahayi, sai ya ce ka bata magana. Subhanallah. Jibrilu ya ce Jibril hadha aduwwun lana, ai maƙiyin mu ne, ai ba mu da maki irin Jibrilu, ba mu da wanda ba su so in ji shi kamar Jibrilu, ba in ji mu ba, ba su da wanda ba su so irin Jibrilu, in ji shi Abdullahi ibn Suriya. Ba waɗanda Yahuda, wanda Yahuda ba su so irin mala'ika Jibrilu alaihi salam. Law kana Mika'ilu, amma da ka ce muna Mika'ilu ne, alladhi ya'ti bir rizqi, wanda yake zuwa da abinci, la'amanna bika, da mun imani da kai. Dan Mika'ilu shi ke kula da ruwa, in an yi ruwa ake samun tsiri a samu abinci. Kaji mai wata wai da dai wanda ka zuwa da matsalar abinci, wanda ka zuwa da ruwa ne a samu abinci, da mun yi imani. An fahimci ma'ana. Walakin na Jibrila, sai dai Jibrilu ɗin nan, alladhi ya'ti bi shada'idi, wanda ke zuwa da tsanance tsanance, wal halaki, ya zo da halaka, wa kharabid diyari, ya zo da roshewar gidaddaji, haza shine mai kawo maka wahayi, la ko alama ba za mu yadda ba, ba za mu yi imani ba. Qala lahu Umar ibn al-Khattab, sai na Umar dan Khattab, Allah kara mishi yarda, sai ya ce mashi ma nisbatu Jibril min Allah tabaraka wa ta'ala. Wane mutum, duk wannan tambayoyi da Ibn Suriya ke yi gaban sahabbai yake, manzo Allah su manzo Allah na bashi amsa. To kun san gwarzon sai na Umar, sai ya kasa juriya, sai ya ce to menene dangantakar mala'ika Jibrilu alaihi salam da Allah? Qala lahu Jibrilu ala yaminihi tabaraka wa ta'ala wa Mika'ilu ala yasarihi. Sai ya ce wai Jibrilu gefen daman Allah yake, shi ko Mika'ilu gefen hagu. Qala Umaru wa hadha min muwafaqat, qala Umar, sai na Umar ya ce wa hadha min muwafaqati Umar in kana al'amru hakaza wa kuntum aduwwan li Jibrila. Shehu ya ce to wannan maganar sai na Umaru yayi yana cikin muwafaqoƙin shi, ya faɗi magana kuma Allah ya tabbatar da ita, yana cikin muwafaqatu Umar. Akwai ma wani malami da ya yi littafi ya sanya mai suna Muwafaqatu Umar, watan dacewa sai na Umaru yayi magana Allah ya tabbatar da ita, wahayi ya sauka irin yadda sai na Jibril, yadda sai na Umaru yayi. Misali, wasu Larabawan ƙauye sukan zo in manzo Allah yana cikin gida, sai su kewaya ta bayan ɗaki ta tagogin matan manzo Allah, suna ƙwalla manzo Allah kira, ya Muhammad ukhruj ilaina, Muhammadu ga mun zo, fito. Sai na Umar ya ce kai, wannan hauka da rashin tunani kar a sake daga yanzu. Ai da sun yi haƙuri ya Rasulallahi har ka fito da yafi alkhairi gare su. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da aya maza maza, innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Kaga daidai da sai na Umar ya faɗi. Sanda munafukai suka yi masayyidatuna Aisha ummul mu'minina qazafin zina, da maganar ta kawo ga sai na Umar, sai na Umar abin da ya fara cewa subhanaka hadha buhtanun azim, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, wannan kirkirar ƙarya ce mummuna. Sai ga aya ta sauka, subhanaka hadha buhtanun azim. To duk irin wannan muwafaqatu din, Shine shi ya ce wa hadha min muwafaqati Umar. In kana al'amru hakaza, to in al'amarin haka yake, wa kuntum aduwwan li Jibril, sai na Umar ke ce ma Ibnu Suriya kenan, kuma kuka zamo maƙiyan Jibrilu, la budda an takunu aduwwan li Mika'ila. An fahimci muwafaqar? Sai na Umar ya ce to in haka al'amarin yake, tunda kun yarda da lalle shi ma Jibrilu din mala'ika ne na Allah, har ma shi ne daman Allah, Mika'ilu hagun Allah, to ai duk abin da ya kafurce ma Jibrilu ya kamata ya yi me? Ya kafurce Mika'il, duk abu ɗaya su, abu ɗaya ne su. To shine sai na Umar ya ce in dai da kuka faɗi haka ɗin ne, in kana al'amru hakaza wa kuntum aduwwan li Jibrila, kuma kuka sanya kiyayya ga sai na Jibrilu, to la budda an takunu aduwwan li Mika'ila, shi ma kenan dole ku zan maƙiyan Mika'ilu aidan. Walillahi tabaraka wa ta'ala qala wallahu, ko sai Allah madaukakin sarki ya ce walil ko shine ai walillahi tabaraka wa ta'ala, wato wannan magana, wato irin hikimar sai na Umaru, ko da can sai na Umaru sanin hikimar lillahi tabaraka wa ta'ala ta tabbata ga Allah madaukakin sarki shi kadai. Qala, sai shi Ibnu Suriya ce la nahnu ahibba'u Mika'ila, a'a mu masoya Mika'ilu ne, wa ada'u Jibrila, maƙiyan Jibrilu. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila, ka gaya musu ya Rasulullahi, duk wanda ya zamo maƙiyin Jibrilu, falyamut ghaidan, to sai dai baƙin ciki ya kashe shi, ya mutu da baƙin ciki. Fa innahu nazzalahu, lalle shi Jibrilu shine ya sassabkar da Alqur'ani. Kaga ba anzalahu ba, nazzalahu, watan sassabkarwa mujazza'an kenan, kaɗan kaɗan cikin shekara 23. In aka zo da lafazin anzala, to a jumla ɗaya daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Amma in aka ce nazzala, to daga Baitul Izza zuwa zuciyar manzon Allah sallama tsawon shekara 23 shine ke da nazzala, wato mujazza'an kenan. Sai Allah ya ce ka gaya musu duk mai ƙin Jibrilu to ya mutu da baƙin ciki. Lalle shi Jibrilu nazzalahu, shine ya riƙa saukar ma manzon Allah sallama da Alqur'ani, ya rinka saukar da Alqur'ani ala qalbika, a zuciyarka, bi idnillahi, da izinin Allah, musaddiqan, kuma shi Alqur'ani yana mai gaskatawa, lima baina yadayhi, da littafan da ke kamin shi na min alkutubi, na littafai, wa hudan, kuma shi Alqur'ani gaskiya ne, shiriya ne, min ad-dalalati, daga bata, wa bushra, kuma bushara ne, lil mu'minin, ga masu imani. Man kana aduwwan lillahi, to ga muwafaqatu Umar din. Sai Allah ya ce kuma duk wanda ya zamo maƙiyan Allah, adawatu li Jibrila, kun ga shewa ya ce adawar shi Ibnu Suriya da mutanen shi ga Jibrila, aksabatu adawatahu lillahi, ta tsaurin tambashi da adawar shi da Allah. Ma'ana dalilin kin shi da Jibrilu, Allah ya ce shi ma bai son shi, duk wanda bai son Jibrilu bai sona. An fahimci ma'ana? To sai Allah ya fara cewa ka gaya musu duk wanda ya kasance maƙiyan Allah, wa mala'ikatihi, kuma maƙiyin mala'ikun Allah jami'an baki ɗaya. Kaga magana sai na Umar ta hito kenan, lalle duk wanda ya ƙi ɗaya daga mala'iku ya ƙi duka. To sai Allah bai ce wa Jibrila ba, sai Allah ya ce duk wanda ya kasance maƙiyin Allah, maƙiyin dukkan mala'iku, wa rusulihi, da dukkan manzanni ne, wa Jibrila, sai aka yi atful khasi alal ammi kenan, wato an yi atful khasi alal ammi, cewa ka gaya musu duk wanda ya kasance maƙiyin Allah, maƙiyin mala'ikun Allah. To cewa maƙiyin mala'ikun Allah, a mala'ikun Allah ba Jibrilu? Shi ma ne na sama duka. A mala'ikun Allah ba Jibrilu? A shi yana cikin manya ma. To ashe kaga a sake ware su da ambato girmamawa ce gare su, amma cewa da mala'iku ai sun shige. Kamar ka ce ka taro ya yi taro har da mataimakin gwamna, ko har da gwamna, ko har da emiya, taro ya taro har da emiya, ko kuma jama'a ta taru har da emiya, ko mutane sun cika har da malam wane. A shi malam wane bai cikin mutane? Kaga yana cikin, amma da kace har da shi, me kake nufi? Girmamawa gare shi. Tare da cewa kace da kace mutane sun taru, ai duk wanda an mutum na wurin yayi me? Ya shige. Amma sai kace har da wani, to me yake nunawa? Wannan yana da wani girma na musamman. To shine, to ita ce shi ake ce ma atful khasi alal ammi, wato ayi adafin keɓantacce a bisa gama gari. Ina fatar an fahimta. Tun da cewa mala'ikati Jibrilu ya shiga, Mika'ilu ya shiga, to sai aka ware su da ambato, kamar inda Allah yake cewa tanazzalul mala'ikatu, sai ya ce wa ruhu, mala'ikun Allah suna sassabka a daren Lailatul Qadri har da Jibrilu. Mala'ikun Allah na sauka da Jibrilu.
To shi Jibrilu bai cikin mala'ikun Allah? Kaga ware shi da ambato girmamawa ce gare shi, wato atful khasi alal ammi kenan. Shine Allah ya ce ka gaya musu duk wanda ya kasance maƙiyan Allah, maƙiyin mala'ikun Allah, maƙiyin manzannin Allah, kuma cikin mala'ikun a ce hadda Jibrilu, a ce hadda Mika'ilu, alladhi qalu innahu sadiquhum, wanda suka ce wai ai su dan masoyin su ne. To fa inna Allah, lalle Allah, aduwwul lil kafirina, lalle Allah yana tsananin kiyayya ga kafurai. Allah ba ya son kafurai. Nan alal akalli akwai haƙiƙoƙi guda biyu. Haƙiƙa ta farko kenan, ashe ƙiyayya da ɗaya daga waɗannan menene? Kafirci ne. Ƙiyayya da Allah, mutum ya ji bai son Allah, wal iyadu billahi, ko bai son wani daga manzannin Allah, ko bai son wani daga mala'ikun Allah, ko da ba duka ba, to kafirci. Tunda sai ƙarshe Allah ya ce fa inna Allah aduwwul lil kafirina. Kaga haƙiƙa ta farko kenan. Ashe ƙiyayya da Allah ko da manzannin Allah ko ɗaya daga cikin su, ko da mala'ikun Allah ko wani ɗaya daga cikin su, kafirci ne. Haƙiƙa ta farko kenan. Sannan nan ne malaman tafsiri suke cewa wai fihi wad'u zahiri mawdi al-mudmari, a cikin nan akwai aza zahiri a bigiran ɓoye. Ai kaga da Allah ya ce wanda ya kasance maƙiyan Allah da mala'ikun Allah da manzannin Allah da Jibrilu da Mika'il, sai a ce fa inna Allah aduwwuhum. Tunda an riga an faɗe su baya, sai a ce Allah na kiyayya da su, amma sai ba a ce su ba, sai aka ce kafirai. Kaga an fidda zahirin suna kenan. Don haka an yi ma wad'u zahiri mawdi al-mudmari, domin kamata a ce fa inna Allah aduwwuhum, Allah yana kin su, amma sai aka ce aduwwul lil kafirina, aka kawo zahirin suna, sai ya zama maimakon damiri sai aka zo da zahirin suna. Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin, wallahi haƙiƙa mun saukar da ayoyi bayyananu ilaika, zuwa gare ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nazalat, shewa ce wannan aya ta sauka raddan, don mai da martani alamni Suriya. A gani Alkur'ani ma yana raddi, don haka a ce ba a raddi to wannan ba gaskiya bane ba, lalle ana raddi. Alkur'ani da kanshi yayi raddi. Nazalat, wannan aya ta sauka raddan ala ibn Suriya. Ai ana mai da bata in ta bayyana, ko za a sa mata ido ne? Ba za a sa mata ido ba. A nazalat, wannan aya ta sauka raddan, don mai da martani ala ibn Suriya, akan Abdullahi dan Suriya. Qala yawman lin nabiyyi, wata rana yace ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ma ji'tana bi shay'in, baka zo mana da komi ba. Subhanallah. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki yace wala qad anzalna ilayka ayatin bayyinatin. Ƙarya Ibn Suriya yake yi. Wallahi tabbas mun saukan maka da ayatin, ayoyi, bayyinatin, bayyanannu, su ne ayoyin Alqur'ani. Wa ma yakfuru biha, kuma ba mai kafurce ma ayoyin da muka saukan maka da su, illa alfasiqun, sai waɗanda suke fasikai. Aw kullama ahadu ahadan, aw kullama ahadu ahadan, yanzu ya dace da Yahudawa duk sanda suka kulla wani alkawali alal imani bin nabi, akan imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama fariqun minhum, wasu daga cikin Yahudawan nan da bazahu, sai su yi wurgi da alkawali. Yayi daidai haka nan? Kaga istifhami ne na mai na zargi, istifhama tawbihin ne, istifhami ne na zargi. Bal aktharuhum la yu'minun. Allah ya ce kai ba ma yan kaɗan ba, mafiya yawan su ma ba su da imani, ba su yi imanin ba. Walamma ja'ahum rasulun. To alhamdulillah, lokaci ya za mu tsaya a nan. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa muna, inda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon gyara alfamma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Marasa lafiyan mu na gida da na asibiti, na tsaye da na kwance, maza da mata, yara da manya, na birni da na ƙauye, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi duk inda suke ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfane mu duniya da lahira, alfamma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Ya Allah, ƴan uwanmu da suke gudun hijira suka baro gidaddajin su, Allah ka mai da su a gidaddajin su cikin aminci da kwanciyar hankali, alfamma Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'umma. Salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.